أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah da ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya, Allah kuma ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, wani ɗan bayani nake da shi a taƙaice, wani ɗan bayani nake da shi a taƙaice. Wato so da yawa mukan yi tahadhiri dangane da kutsawar jahilai cikin masail na ilimi, wanda in dai jahilai za su ringa sa baki cikin masail na ilimi, to ba za a haifar da ɗa mai ido ba, kuma ba za a samu fa'ida ba. Duk tattaunawa da malama na ilimi kaga suna yi cikin littattafai, suna yi ne don idan mai shi ya karanta ya fahimci saƙonsu ko ya fahimci ƙarfin dalilansu. Abin da ya sa suke irin wannan kenan, suke zuwa su tattauna mas'ala su zube dalilai saboda waɗansu su amfana. Amma yayin da jahili ya zo ya zauna yana tattauna mas'ala ta ilimi, to shi ba da dalilai zai yi ba gaskiya, zai yi ne da irin yarensu na jahilai. To haka sai ka ga ko da so ake a samu fa'ida, ba a haifar da ɗa mai ido ba. Wanda alal haƙiƙa abin akwai takaici, abin akwai takaici. Kuma wallahi ba ina faɗin haka ba ne wai saboda ni wani ne ko na kai wani matsayi ko saboda ni cikakken ɗalibin ilimi ne. Wallahi ba don haka ba ne. Kawai ina faɗin hakan ne saboda kishin shi ilimin na koda a ce ba ni da shi, amma na san wahalarsa. In yana da ɗaci, na san ɗacinsa. In yana da wahala, na san wahalarsa. Alal aƙal koda ba ni da shi. To in na ga wanda bai san wahalarsa ba, bai san ɗacinsa ba, ya zo ya kutso yana sa baki a cikinsa, yana fitar da wa'yansu yaruka wanda ilimi baya karɓar wa'annan yarukar, dole ka ji takaici, ka ji damuwa. Saboda jahili in ya zo tattauna mas'ala baya ba ta haƙƙinta. Jahili in ya zo tattauna mas'ala baya isar da saƙo da za a fahimce shi, saboda shi yarensa shine wawanci, shine jahilci, shine hauka. To dole ko da za a ji ɗaci, dole mu fito mu ringa faɗi. Yanzu ka ɗau ƙadiyar hoto, ka ɗau ƙadiyar hoto. Duk ɗalibi na ilimi wanda ya san abin da yake, ya kuma karanta mas'alar, ya daƙaƙe mas'alar, to ba zai ringa irin abin da waɗansu jahilai suke yi ba, ba zai yi ba. In kuma malami ne kaga ya zo yana irin waɗannan abubuwan, to bai karanta mas'alar ba ne ma, ko kuma ya shigar da mas'alar ba inda ya kamata ya shigar da ita ba. Shi ne kawai ake samun wannan matsalar. Amma ba abu ba ne wanda ya kamata ko ya dace a zo ana ta ɓaɓatu a kai, ana ta zage-zage, ana ta cin mutunci. Kuma yadda ni na fahimci, duk wanda ya zo yana ƙoƙarin ya tattauna matsalar, sai ka ji ƙanshin damuwarsa game da shi wani ɗan uwansa, sai ka ga ba wai matsalar ya tunkara kai tsaye ba, a'a, yana ƙoƙari ya cimma wani damuwarsa. Daman yana da alaƙa da wani mummuna, to ya samu gaba. To ya za mu fahimci karatu ta haka? In kana da gaskiya, kana da dalilai, ya za a yi mu saurari dalilan naka? Kamar yanzu ka ɗauka wannan yaron da ya fito ya yi hotuna, sa'annan aka yaɗa a social media, wanda dukkanin wanda Ya ga wannan abu da aka yi, dukkanin wanda ya ga abin da yaron nan ya yi don takaici, zai ji takaici, zai ji damuwa, zai ga bai dace ba. To amma in za ka yi gyara, zuwa za ka yi kuma a maimakon yaron sai ka ringa harin babansa, ya za a yi mu fahimce ka? Sai mu fahimci kamar wata damuwarka kake so yanzu ka yi maganinta, amma ka fake da yaro ne, daman babansa ne target ɗinka. Kaga bayan da za a fahimta. Ka zo ka tattauna mas'ala ta karatu, sannan in kuma ka ji wani ya zo yana tattauna, sai ka rantse maganarsa ita ce kaɗai malama suka yi. Kaga akwai ha'inci na ilimi kenan, akwai ha'inci na ilimi. Ka nuna kai fahimtar da ka ɗauka ita ce kaɗai, daga ita babu, in aka saba mata kuma an saba wa sunna. Haka ringa mayar da abin wani mas'ala ne na aƙida. Kaga in ma jahilci, in ma son zuciya. To ya za a yi mu fahimta? Ka zo da mas'ala ta karatu, ka faɗi dalilanka. In waɗansu malama suna da wata fahimta, haƙƙi ne, wajibi ne ka faɗi fahimtar wa'annan malaman ko da baka tare da su. Amma ka zo ka nuna kwata-kwata fahimtar ka ita ce fahimta kaɗai, kamar duk duniya ba wani malami da ya faɗi saɓaninta a cikin malaman sunna. To kaga wannan in ma hauka, in ma jahilci, in ma son zuciya. Yanzu da Allah tsaya ka ji wani wanda ya turo min da wata tambaya akan wannan. Ya ga a nan kan pejin an yi posting na Sheikh Ali Isa Pantami. Tsaya ka ji tambayar da ya turo min dan Allah. Shi yasa ina tausayin tafiyar sunna, ina tausayin tafiyar sunna, ina tausayin tafiyar ilimi. Kowane wawa, kowane jahili sai ya tsoma baki. Kuma akwai masu shigo da jahilan nan saboda su so suke jahilan su ringa kare su. Ni jahili ya kare ni ai barna ne. Jahili ya kare ni, ni ai barna ne, saboda wawanci zai yi, jahilci zai yi. Ni kuma so nake in na yi magana, kuma haka duk malamin sunna na gaskiya wanda ya karatu zai so ya ga tawagarsa ma'abuta ilimi ne, ba jahilai ba, ba wawaye ba, in dai malami ne. Sai dai in ma shi ma malamin ɗan hayaniya ne, to ya so irin wa'annan masu hayaniyan wawayen su kasance 'yan tawagarsa. Amma malami da ya san abin da yake, ka so ɗaliban ilimi masu magana da yare na karatu, masu zuba dalilai cikin magana su kasance tare da kai. To wannan ka martaba ilimi, ka martaba tafiyar ilimi, kuma ka yi wa sunna gata. Yanzu tsaya ka ji wani da ya zo ya turo min da wata tambaya dan Allah, kuma ahli sunna ne fa, ahli sunna ne. Tsaya ka ji tambayar da ya turo min da ita, tsaya ka ji. Abin akwai takaici wallahi, ku bari.
Wannan fassan ɗin malam shine na kasan ƙarin bayani akan halaccin hoto da na ji malam yana ba da halaccin shi, kuma na ga kayi shiya. Ni dama tambayar da zan yi, shin akwai wani bayani daga sahabbai ko kuma tabi'ai ko atba'u tabi'in dangane da cewa akwai hoton da ya halatta?
Dan Allah ka ji wannan fa ahli sunna ne ke wannan tambayar, dan Allah. Wannan fa ahli sunna ne, dan Allah. An yi sharing ɗin malama waɗanda suka kawo zantuka guda biyu na malama, kuma shine adalci. Suka ce akwai malama da suka ce kaza, akwai malama da suka ce kaza. Shine adalci. Kuma kakka nuna kawai zancenka ne shine, kamar ma ba wani malami da ya faɗi saɓaninsa. Wannan imma ha'inci, imma son zuciya. A ƙa'ida, a amana na ilimi, ko da ba ka tare da fahimtar wannan malamin, haƙƙi ne a kanka lokacin da ka zo ka kawo wannan fahimtar, matuƙar naƙashe mas'alar za ka yi. Sai dai in tambaya aka yi ma, wanda ya ma tambayar abin shi ya shafa. Da haka ba laifi in ka gaya masa rajihi kawai ka yi shiru.
Amma matuƙar naƙashe mas'alar zakai, tattauna ta zakai, ba ta wani lokaci zakai, to haƙƙi ne a kanka in akwai wata fahimta ka faɗe ta, wajibi ne ma. Amma kakka nuna kwata-kwata fahimtar ka ita ce guda ɗaya, daga ita ba wani. In an saba mata sunna aka saɓawa, wata aƙida aka kafa, ƙila kai cin mutunci ko kai adawa ko kai zage-zage a kai. Wannan ba daidai ba ne. Yanzu da Allah wannan tambayar da wannan yayi, ahli sunna ne. Wai abin da yake tambaya shi ne, ya ga an yi sharing ɗin wani malami da yake magana cewa akwai malaman da suka ce hoto za a iya yi, to don haka wai yana so ya ji wani sahabi na manzan Allah fa ko wani tabi'i. To yanzu dan Allah ahli sunna yana irin wannan tambayar, ai sunnar ta mutu. Daman a lokacin sahabbai akwai kyamara da ake ɗaukar hoto da ita dama? Dama a lokacin sahabbai akwai kyamara da ake ɗaukar hoto da ita dama? Daman a zamanin sahabbai akwai waya da ake ɗaukar hoto da ita dama a zamanin sahabbai? Irin yadda ake ɗauka a hoto a yaɗa a social media, daman a zamanin sahabbai akwai wannan? Wannan fa wai ahli sunna ne, tunaninsa kenan. Tunaninsa kenan, har yana tambaya akwai wani sahabi. Ƙila kuma ya iya cin mutuncin wani akan wannan abin da yake tambaya. Ƙila ya iya zagin wani akan wannan abin da yake tambaya. To shi yasa nace ma duk mas'ala ta ilimi in kaga ana hayaniya da zage-zage da cin mutunci da jahilci a ciki, to za ka ga an karya ka'idar karatu ne cikin mas'alar. Duk abin da ya haifar da wannan saɓanin shine wayan nan fa da ake ɗaukar waya da ita, da ake ɗaukar hoto da ita, babu ita a zamanin sahabbai, babu ita a zamanin tabi'ai. Kyamarar nan da ake ɗaukar hoto da ita babu ita a zamanin da manzon Allah ke yin magana, babu ita. To da haka yanzu sai gashi ita ta zo daga baya. To da ta zo daga baya, shin za ta shiga ƙarƙashin wancan hadisin ko ba za ta shiga ba? Shine fa abin ba. Amma da a ce wannan wayar da ake ɗaukar hoto da ita akwai ta a zamanin manzon Allah, sai manzon Allah ya faɗi wannan hadisin, to babu wani malami duk duniya da ya isa ya zo ya ce kaza, babu shi, ba a yi shi ba. Saboda manzon Allah yana magana. Kai ka isa kai ijtihadi ko ka faɗi wani abu? Lajtihada ma'aujudin nassi ai. Manzon Allah yana magana, akwai wanda ya isa ya zo ya faɗi wani abu? To babu fa wayar, ba kyamarar, shine abin da ya haifar da zantuka fa na malama fa. Amma wani in ya tashi sai ya janyo hadisi, sai ya nuna kamar akan wannan wayan ma manzon Allah yake yin magana in an yi hoto da ita. Kamar a lokacin manzon Allah akwai wannan wayar ya hana. Kamar yanzu wanda ya yi wannan tambayar, kamar a zamanin sahabbai akwai wannan kyamarar yanzu ana ɗaukar hoto, kuma ba wani sahabin da ya ce eh za a iya ɗauka. Tunda sahabin da yake nema, sahabin da ya ce ɗaukar wannan hoton za a iya yi, sahabin yake nema in gaya masa. Tambayarsa kenan. Sahabin yake nema in gaya masa. Wannan fa Ahlus sunna ne fa. Tunanin kenan fa. Wannan Ahlus sunna ne, tunanin kenan fa. Tunanin kenan. Wannan Ahlus sunna ne, tunanin kenan, sahabi yake nema. Wanda ya ce za a iya ɗaukan hoto, sahabi yake nema jama'a. To ni dai ban san sahabin ba. Eh, ni ban sani ba. Tabi'i yake nema. Wanda a lokacinsa akwai kyamara, akwai wannan waya da ake hoto da ita, tabi'i yake nema a gaya masa, tabi'in da ya ce za a iya yi. Sahabin da ya ce za a iya yi shi yake nema. Wa'annan fa su ne fa masu tunani a cikin Ahlus sunnan ba. Kuma wallahi wannan ni ya burge ni ma, saboda bai zo da cin mutunci ba ko zage-zage. Yanzu tsaya ka ga wani da ya zo yana batu akan abin da wancan yaron ya yi, ɗan gidan Prof Mansur Isa Yalwa. Duk mai hankali ahalis sunna ba zai ji daɗin abin da yaron ya yi ba.
Ba zai ji daɗin abin da yaron ya ba. Musamman yadda ina maimaitawa, akan ce akhlaqud da'i hayya, kai mai da'awa, ɗabi'o'inka da kake kallo ana lura da su, ƙirsa ake jira. Wani abun ma ko da halal ne a janibinka, saddan lizzari'a, saboda abin da zai haifu in ka aikata shi ka janye, saboda a samu haɗuwa gurin tafiyar sunna, saboda addinin ya tabbata, saboda a samu maslaha. To ballantana in kai abin da kuma zai iya janyo wa sunnar abubuwa, ƙila zai iya janyo wa tafiyar abubuwa. To kaga shi yasa ɗabi'arka kake karewa, halinka kake karewa, nagartarka kake karewa, da kuma nagartar hanyar da kake ciki. Abu biyu kake yi, ba abu ɗaya ba. Kana kiyaye mutuncinka kuma kana kiyaye mutuncin da'awar, saboda akhlaqud da'i hayya. Haka ne. Wanda yake mai da'awa ƙiris ake jira. To shi yasa farko abin da yayi, farko abin da yayi. To amma abin da zai baka takaici, in ka tattara abubuwan gaba ɗaya, in ka ga yadda kuma waɗansu suke hujumi, suke kai wa babansu hari, sai ka ga ba mas'alar suke hari ba, mutuncin baban suke hari. Kuma irin wannan yanda suke bibiya wa ahli sunna, suke yin ƙoƙarin cin dunduniya wa ahli sunna, sukan yi tarko wa ahli sunna, ko ɗan bida'a ba sai wa irin wannan tarkon, ko ɗan bida'a ba sai wa irin wannan tarkon. Ƙiris suke jira yanzu su ci ma mutunci, ƙiris suke jira yanzu su aibata babanka, saboda da'awar haka ta haifar. Cin mutunci ne da hayaniya da jahilci da hauka, kawai haka ake yi, shine sunnar. Yanzu tsaya ka ga wani, ni ban taɓa ganin sa wallahi ya fito yayi da'awa ƙila ko akan shirka ya faɗi illarta ko ya faɗi muhimmancin tauhidi ba, amma da ya kafe hoton wannan yaron, ba irin cin mutunci da bai wa babansa ba. Ban taɓa ganin sa a social media ba. Ko kaɗan. Tsaya kuma in sa muku shi, tsaya ka gan shi. Ni ban taɓa ganin sa ba. In ma ƙaddara yana fitowa ya to ni ban gan shi ba, amma da Allah tsaya ka ji, tsaya ka ji in sa ma shi dan Allah. Haka za a yi tafiyar sunnar.
Baka da tarihi ne? Ko karatun naka bai ma amfani ba, ko iya ayoyi ne kawai ka sani baka san fassarorinsu ba? Jahilin banza, jahilin wofi, dan banza kawai. Baka da tarihi ne? Ko karatun naka bai ma amfani ba, ko iya ayoyi ne kawai ka sani baka san fassarorinsu ba? Jahilin banza, jahilin wofi, dan banza kawai. Baka da tarihi ne? Ko karatun naka bai ma amfani ba, ko iya ayoyi ne kawai ka sani baka san fassarorinsu ba? Jahilin banza, jahilin wofi, dan banza kawai. Alqur'ani hujjatul laka aw alayka. Shi alqur'ani hujja ne akan ka ko kuma hujja ne a gare ka? Yaya yake zama haka? Idan ka karanta alqur'ani ka yi aiki da alqur'ani, ya zama hujja a gare ka. Idan ka karanta alqur'ani ka yi kai aiki da shi, ya zama hujja a kanka. Allah kuma ya kiyaye mu. A ce alqur'ani ya zama hujja a kanmu, wannan musiba ce. Kai kuma karatu bai ma amfani ba, kuma wallahi ba maka tarbiya ba. Dan duk dan tarbiya ba zai yi abin da kai ba. A shana ta magana ga shiga social media, kuna ganin abin da yake faruwa, amma baka yi nadama ka hau ka goge abin da kai ba, baka yi nadama ba. Kuma a hakan wai babanka malami ne na sunna, malami shi kansa.
Allah kyauta, Allah kyauta. To irinsu suna nan wawaye, irinsu suna nan da yawa wawaye. Kai, Allah ya kyauta, Allah ya samu dace, Allah ya kyauta, Allah ya samu dace. Da ya je gaba tattauna ya akan matsalar hoton, abin da ya tattauna kenan. Da ya je gaba shi kansa hoton kaza kaza ne, kaza kaza ne. Wato galibinsu akwai ɗaya daga cikin manyansu, ko in ce babban su ma, da na taɓa kaiwa kamar minti 40 ina tattaunawa da shi akan matsalar hoton. Wallahi sai da na fahimci bai karanta matsalar ba, wallahi. Saboda waɗansu shubohi da na ringa kawo masa, sai na fahimci bai ma san ma Wa'ancan da suke ganin za a iya yi ko kaza ma bai ma karanta, bai ma san su ba. Wallahi sai da na fahimci haka. Wallahi sai da na mun kai wajen minti 40 muna tattaunawa. To yaushe mas'alar ilimi za ta koma haka? In muka bari aka mai da mas'alar ilimi haka, ai mun ci amanar ilimi, mun ci amanar karatu ai, mun ci amanar karatu ai. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa dole sai an gyara fa, dole sai an gyara, dole sai an sa Allah a zuciya kawai. Kada ya zamana cewa ka ringa yin ƙoƙarin Allah Allah kake, ba so kake ɗan uwanka ahli sunna ya tsayu yayi abin da ya kamata ba. A'a, Allah Allah kake yi kawai kai yayi wani abu ka ci masa mutunci. A maimakon in yayi abin ka tsaya iya mas'alar ka tattauna, ka faɗi kuskurensa da rashin daidansa, ka rufe bakinka kai shiru. To sai an fahimto a cikin tattaunawar ka cewa daman akwai wata kwantacciya tare da kai da shi, ko tare da kai da wanda yake da alaƙa da shi, sai an fahimci haka a cikin zantukanka. To yaushe za a fahimci karatu? Yaushe za a tattauna a bawa mas'ala ta ilimi haƙƙinta? Yaya za a yi haka? Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Kaga yanzu wannan wallahi ni ban taɓa ganin sa ma yana da'awa, ban taɓa ganin sa ba. Ko ya zo ya ce zai yaƙi shirka, ko ya zo ya ce zai yaƙi bid'a, ni ban taɓa ganin sa ba. Ban taɓa ganin sa ba yanzu. Shin abin da yaron nan yayi yafi shirka kenan? Shi yasa a shi ka sake mara ka ci mutuncinsa, ka ci mutuncin babansa, har da zagi. Wannan kuma shine sunnar. Har da zagi, wannan shine sunnar kuma. Wanda bai yi wannan ba a wajen ku, ku munafiki ne, ku ba ahli sunna ba ne, ko baya kishin sunna. Wanda baya zagi baya cin mutunci, ko a wajen ku ba ahli sunna ba ne, baya kishi sunna. Wanda ba shi da tarbiyya zai fito ya zagi wancan, ya ci mutuncin wancan, ya yi kaza, to wannan shine ahli sunna. Wanda zai tattauna mas'ala yayi hauka yayi jahilci shine ahli sunna a ciki. Allah ya kyauta. Yasa dole sai an gyara sunna, ba za ta yiwu haka kai sunna ba sai ka yi karatu ɗan uwa. Nasihar da nake yi kenan. Duk wata mas'ala da zaka shiga ka tabbata ka daƙaƙe ta, ka karanta zantuka na malama cikinta kafin ka shige ta. Wannan shine amana. Kakka je ka kutsa, ko ka ga wane ko malam wane ya zo yana yi, kawai yanda yake nunawa zancensa shine guda kawai, wanda babu shi kawai kila ko shirka ne ko rashin kishin sunna ne ko kaza ne kawai, kai ma ka sa kyamara ka ce za ka tattauna. A'a, wajibi ne ka je ka karanta ka ji meye malama suka faɗi, ka ji zancen wancan malami, ka ji zancen wancan malami, ka ji dalilin wannan malami, ka ji dalilin wancan malami. Duk kuma abin da ya janyo saɓanin fa shine fa da ake ɗauka yanzu a waya a yi wannan hoton, babu waya a zamanin manzon Allah fa, shi ya haifar da wannan saɓanin fa. Shi ya haifar da wannan sa. Inda a ce kaddara akwai waya gata da ake ɗaukar hoto da ita, sai manzon Allah ya ce to kaza a ciki, da ba wanda ya isa ya sa baki. Abu ne fa na fahimta kawai, mas'ala ce in ka fahimta ta fahimta ta fiƙihu, amma ƙaƙaba ta ake sai an mayar da ita wata mas'ala ta aƙida. Mas'ala ce ta fiƙihu fa, fahimta ne. Shin wannan hoto na waya ya shiga ciki ko bai shiga ba, wanda ake ɗauka a waya ya shiga ciki ko bai shiga ba? Kaga fiƙihu ne, fahimta ne. Malamin da ya ce bai shiga ba sai ce kawai a shigar da shi umumin wancan hadisin. Wanda suka ce a'a, to ai shi wannan ai ba wani abu ya zo da shi sabo ba, ballantana a ce ya sawwara da fikirarsa da na Allah ne ya ciro daga can, shi naƙali ya yi, kuma naƙalin da ya yi shi bai ƙara wani abu na fikirarsa ba, ballantana a ce shi ya zana, Allah ne ya zana.
Sai wa'insu malaman suka ce a dan haka ba zai shiga ba. Amma duk bayanin na gunki na kaza ittifaqan yana cikin wancan hadisin. Amma ƙiri-ƙiri sai an ƙaƙaba a shine za a kafa alwala'u wal bara'u, a ci mutuncin wanda aka ga dama, a zagi wanda aka ga dama, a turo jahilai su zo suna ta hauka suna badan-badama a cikin ilimi. Wannan shine sunna. Mu idan aka yi haka wallahi an cutar da mu, an cutar da mu, don mun sha wahala harkar karatu, wallahi mun sha wahala. In aka yi haka an cutar da tafiyar ilimin, an cutar da tafiyar sunna. Shine magana gaskiya. Ka gaya wa jahili ya koma gefe ya daina sa baki. Amma abin takaici sai ka ga waɗansu da sunan malama ne ma suke turo jahilan. Ku kun san bayanin da nake, da sunan malama suke turo jahilan su zo su yi zage-zage. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa sunna tafiya ce ta ilimi, kuma ilimi ne ke amfani cikin tafiyar sunna. Jahilci ba a da buƙatarsa, wawanci ba a da buƙatarsa, zage-zage ba a da buƙatarsa a tafiyar sunna. Dalili ake da buƙata, hujja ake da buƙata. Kuma duk wanda ya zo ya yi ba daidai ba dole a yi masa raddi, dole ne, sai dai in ana da wata hanya ƙila wacce za a iya isan masa da saƙo, kuma an tabbata ƙila ko zai iya zuwa ya gyara, ƙila ko wani abu. In dai ba wannan ba, dole ne in mutum ya zo ya yi wani abu ba daidai ba, ya karkatar da abu akan yanda yake, ya zo da wani abu, a yi masa raddi. Allah ya ji kan Dr. Abubakar Birnin Kudu, ya ce ma wajibi ne, ya ce dole ne a yi, amma ya ce bisa ilimi, bisa adalci. Kuma galiban tattaunawar da ake zaka ga kwata-kwata ba a kama hanyar adalci ba. Za ka ga ahli sunna ya zo ya ne wa ɗan uwansa ahli sunna raddi, baya yi masa ma'amalar da yake wa ɗan bida'a ma gurin tausasawa. Sai ka ga yana ƙoƙarin fitar da shi daga sunnan, ko ne masa ilzamin wani abu. Wai a haka wai za a ce wai za a fahimci sunna a haka. Sai ka ga babu adalci kuma ba harka ta karatu. Shi yasa ba zai yiwu a bawa sunna kariya ba sai ta karatu. In kana so ka sa kyamara ka fito kai da'awa ka kare sunna, to je ka makaranta. Kuma ba ka je makaranta shekara ɗaya, a'a, je ka kai ta karatu. Wanda in ka ɓoye kanka kai karatu, in aka fito to yaren ilimi za a ringa ji, yaren ilimi za a ringa ji. Ba zai yiwu ka taimaki addinin Allah ko ka taimaki sunna da jahilci ba fa. Wanda ya ƙi ya gaya ma gaskiya cutar ka yayi. Ko wanda ya ɗauke ka malami a matsayin abin da kake, ko wani mai bawa sunna kariya, wallahi cutar ka ya zalunce ka. Duk duniya kuma babu azzalimi da ya zalunce ka irinsa. Amma wanda zai nuna ma sunnan nan fa, je ka kai karatu, je ka kai karatu. In ka zo tattauna mas'ala, in ma da dama buɗe littattafai ka karanta, ka ce ga abin da aka ce a nan, ga abin da aka ce a nan. Kuma ba sai ka ci mutuncin mai shi ba ko ka ci mutuncin iyayensa, faɗa abin da ya yi, kuskurantar da shi kai gaba. Wallahi ko shi in yana tsoron Allah dan Allah yake, wallahi sai ya fahimci cewa gaskiya ka gaya masa. Amma kana tattaunawa kila akan yaro, sai aka ji ka hau kan babansa shi ma, sai aka ji ka kuma kautar da kanka ga wannan matsalar, kana wani harin wani abu na baya. To yaushe za a fahimci cewa zuwa kai kai karatu, zuwa dai kai kai wawanci, kai jahilci? Dole sai mun gyara. Allah ya sa mu dace, Allah ya kyauta. Wallahi akwai waɗanda na gansu su bi sun fito, waɗansu yara su ma suna daga cikin wawaye, na gansu su bi sun fito. Wallahi ban taɓa ganin sun fito ya shirka su bi ba, ban taɓa gani ba tunda nake, tunda nake ban taɓa gani ba. Amma yanzu ga yaro ya zo ya wannan, suka zauna suka ci mutuncin babansa. To yanzu yaya za a fahimta da dan girman Allah? Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Kuma duk da haka ire-iren yaran nan kuma ya kamata ku kiyaye, ya kamata ku kiyaye, ku san abin da kuke, ku san abin da kuke ɗauke da shi, ku san kuma gidan da kuka fito. Irin abubuwa na yara da suke yi Ko Allah ya muku baiwar da bai kamata ku yi ba. Allah ya muku ni'ima wacce bai wa wa'ancan ba. Allah ya ba ku iyaye masu kula, masu jajircewa, masu sauke haƙƙin da Allah ya ɗora musu, wanda bai ba wa wa'ancan yaran ba, ko Allah ya yi muku. Musamman kai wannan yaron, cikin ni'imar da Allah ya yi ma babanka ya tsaya aika haddace Alƙur'ani, kaga ashe kai da irin wa'ancan yaran ashe ba ɗaya ba ne. Wa'anda suke hotuna da 'yan mata suke fitowa ko idan za su yi biki, ashe kai da su ba ɗaya ba ne kai. Akwai wani abu da Allah ya yi ma kai na baiwa bai musu ba. Har babanka ya tsaya ka haddace Alƙur'ani, ashe kana da kima, ashe babanka ya baka kulawa. Sannan kuma abin da zai baka takaici, wa'ancan faɗi suke yi kwata-kwata ba shi da tarbiyya. Wato duk shekarun da babansa ya tsaya masa yake ta karatun Alƙur'ani har ya kai ya kawo, har ake jin muryarsa, har ya kaza, duk babansa bai ba, saboda yaron yayi abu ɗaya na kuskure. Duk gaba ɗaya an rusa gudunmawar da babansa ya bashi. Yaran mutane suna yawon shaye-shaye, wa'insu suna yawon bin mata, wa'insu suna kaza, amma ya tsaya sai da yaron ya haddace Alƙur'ani. Saboda yaron ya yi wannan abu guda ɗaya na kuskure, to babansa bai bashi tarbiyya ba kwata-kwata. Kuma duk cikinsu waɗanda suke wannan zage-zagen, wallahi ba wanda yake da hadda Alƙur'ani kamar yaron, ko yana da ita. Ƙungurmin jahilai ne. To yaushe tafiya sunna za ta zamanto haka? Shi yasa kai ma yaron ya kamata ka san Allah ya ma ni'ima, Allah ya ma baiwa, Allah ya fifita ka. Kana da alaka da wanda ke ɗauke da gadon annabta. Ka duba matan Annabi Muhammadu, me Allah ya dube su, Allah ya ce musu? Ya nisa annabi, ya ce lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Yace ya nisa'ana, ya ce lastunna ka ahadin minan nisa'i, kai ma fa haka fa, saboda alaƙarka da ilimi, gadan annabta, kai ma ba kamar ɗaya ba ne fa daga cikin wa'ancan fa da kake kallo suna hotuna a biki suna wannan, ba fa ɗaya ba ne ba fa. Kai Allah ya ma wani ni'ima. Shi yasa ka san da haka. Ba wai iyaka mutuncinka kaɗai zaka kare ba, akwai mutuncin addini a ɗauke da kai. Yasa amma mu wannan ba za mu samu damar mu ci ma mutunci, mu zo mu aibata babanka, mu nuna kamar daman a tunda muna da saɓani da babanka wata gaba muka samu na ci masa mutunci. A to mu ba za mu yi wannan ba. Mu muna da tarbiyya. Yi mun san yadda ake tattauna mas'ala ta ilimi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Wannan kuma ni ba ni da amsar da zan bashi, shi wannan da na danna muku. Ba ni da amsar da zan bashi. Tunda abin da yake nema shine wai sahabin da ya ce za a iya yin hoto da ake yi, sahabi yake nema. To kaga ai ba ni da amsa, ni jahili ne a nan. Sahabi, tabi'i yake nema. Tabi'in da akwai waya a zamaninsa akan ɗauki hoto ya ce za a iya yi, shi yake nema in gaya masa. To wallahi ni ban sani ba. Sahabi yake nema. Sahabin da akwai waya a zamaninsa ake ɗaukan hoto ya ce za a iya yi, shi yake nema in gaya masa. Wallahi ni ban san shi ba, to babu. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ka ɗora mu akan daidai. Assalamu alaikum.